Tsara zanga-zangar nan su sani, malamai ba wai sun ce zanga-zanga haramun bace dan son zuciya. Kuma abun kunya, wai har aje a ringa kawo wani wannan alert na ƙarya, wani fake alert, wai a sa 16,000, wai kuma kuɗin sun fito ne daga aljihun Tinubu. A malam, ko ni yanzu zan ba kuɗin da suka kai miliyan 1 sai baka da account na? Ta yaya? Kuɗin da suka kai miliyan 1 ba zan baka su daga account na ba. Balle wani Tinubu ya ringa samun individual yana tura musu miliyan 16 16. Aka ji aka wani rubutu na ƙarya, wai an zauna da malamai an ba su kuɗi, an sai su ce zanga-zanga haramun ce. Wallahi ba malamin da aka zauna da shi akan haka. Zaman da aka yi a Abuja zama ne akan samuwa agreement. Kuma abinda Supreme Council na malamai suka faɗa shine Najeriya, matsayinsu shine Najeriya ta fita daga wannan yarjejeniyar. Mutumin da kaje ka gaya mai haka a cikin abin da yake so shine kawai sai ya ɗauki 16 million ya baka. To bari gaya muku, masu zagin nan, za ga wanda aka fi zagi malaman Ahlus sunna ne, malaman izala. Aksarin masu zagin nan akwai masu zagin sahabbai a ciki. Kai kana tunanin wanda ya zagi sahabi zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale malaman ka ba. Akwai 'yan siyasar da manufarsu shine sai sun zalunci al'umma, kuma sun san in dai malamai suna nan da darajar su ba za su ba su zalunci al'umma ba. Sun koya wa yaran su ringa zagin wannan malaman. Akwai mutanen da kuma ake da bambancin waɗansu aƙidu da su, shi sa za ga ba wanda ake zagi sai malaman wa? Sai malaman izala. Amma in karɓar kuɗi ne, ka je ka bincika, za ka gano waɗannan malamai ne suke zuwa su karɓi kuɗi. Ai an san su, har gida ma kawo musu ake. Wannan zalunci ne. Tabbas wannan zanga-zangar da za a yi, tsoron da ake ji shine kar ta je ta koma wani abu daban. Mu kalli Libya yadda suka koma, mu kalli Sudan yadda suka koma, mu kalli duk ƙasashen da suka yi irin waɗannan abubuwan, Syria, mu ga ya suka koma, mu ga yadda suka koma. Balle a irin gari na Kano, gari na Kano zaɓe fa aka ci, amma aka ringa zuwa ana ƙona gidajen mutane, ana tare mutane a titi, ana yin rashin mutunci kala-kala, ko ba mu gani ba? To wannan mutanen ne su ne zaka ce zaka fito da su kan titi? Kuma har wani ya fito ya ce wai in malami ya fito ka binciko shi. Kawai sai a jira ka ka binciko wani malami. To dan halakka fasa kai, sai ga abin da zai biyo baya. Kawai shi limamin sai ya tsaya, kawai wani ya zo mutum guda ɗaya sai ya binciko shi. Ka ji ma abin kamar shirin ɗin fim ɗin Hausa. Su mamun suna kallo. Har wani dan ka gane cewa so ake lalle sai an yi wa malamai ta'addanci, har wani abu suke haɗawa a sako wani malami yana bayani, sai wani kawai ya zo ya haɗa mai naushi. Kuma ƙarya ne, ba haka abin ya faru ba, amma ana so a nuna mutane ne an fara, kuma ku yi angoku. Kuma wallahi malam, azzaluman 'yan siyasa su suke so su zubar da mutuncin malamai don su ci karansu ba babbaka. So suke ci karansu ba babbaka. In gaskiya ne, a kawo alert na gaske, a nuna ga inda malami ya karɓi kuɗin. Kawai shi malami zai karɓi kuɗi har 16 million, kawai sai ba da kuɗin, sai ba da account ɗin shi. Mutane su kamar suna magana da jahilai. Haka ake karɓi kuɗi? Waye ma zai iya baka 16 million? A tara malamai sun kai 250, 300, kowa a bishi da 16 million. 'Yan siyasar Najeriya a ina? Ta ina wannan zai yi? Ka lissafa kuɗin ka gani. Kana so ka ce 'yan siyasar Najeriya su fitar da kuɗin da ya fi 3 billion su ba malamai? 3 billion. Ka lissafa miliyan 16 sau 250, kai sau 200 ma, biliyan 3 ne da miliyan 200. Ka gaya mun ta yadda za a yi Najeriya ta fitar da wannan kuɗin ta ba malamai ta sai su raba, a ina? Kuma duk mai cewa malamai sun karɓi kuɗi, wallahi ba zai iya karewa ba a gaban Allah. Amma abin da muke gaya ma, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kawai ajanda ce ta azubar da mutuncin malamai don a daina karɓar gaskiya a gurinsu. Wannan kawai shine. Da haka za ga wanda suka fi zaƙewa, za ga akwai masu zaƙin sahabbai a ciki, akwai masu bargurbin aƙida, sannan akwai azzaluman 'yan siyasa. Su suke koyar da al'umma a zagi malamai don a zubar da mutuncin malamai, a ce an ba su kaza.
To dan Allah, yanzu wannan al'umma tana wannan, ya zai al'umma ta ci gaba? Da haka in gaskiya kuke yi, na zan maimaita a na uku: duk wani ɗan PDP Atiku ya zaɓa, duk wani ɗan APC Tinubu ya zaɓa, duk wani ɗan NNPP Kwankwaso ya zaɓa. Kaga ba wanda malami a ciki ya sa ku ce ku zaɓi wani. Duk magana da malamai ma suka in sun ce ku zaɓa, ba ku zaɓa ba, ra'ayinku kuka zaɓa. Kuma su waye suka cutar da ƙasar nan? Wallahi babu da makiya sama da 'yan siyasa. Su suka lalata mana ƙasa, suka sace mana a dukiya, suka koyar da ta'addanci, suka koyar da gaba da rashin zaman lafiya. Su suka yi mana wannan fa. Amma kuma sai zo mutanen da suke karantar da Qur'ani da hadisi wai su ne ba daidai ba. Ya za al'umma ta kima tana zagin malamanta, malaman da akan laifin da basu ji ba, basu gani ba, kawai a kirkiro wani abu na ƙarya a ringa yaɗawa a kansu, ba bincike ba komai, ku yadda. Kaga wannan ba daidai ba ne. Da haka in ana so a gyara, 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su daina sace dukiya al'umma, su ringa creating policies da zai sa 'yan talakawa su ji daɗi. Amma in ba za su yi wannan ba, za su ci gaba da sace-sace. Ni na tabbatar muku, ban san gaibu ba, amma wallahi al'umma ba za ta zauna a dinga yin irin waɗannan abubuwan ba. Ko ya halatta ko bai halatta ba, za su je su ma su abin da za su iya. Da hanyar gyara ɗaya ce: a dawo da subsidy, a ɗaga darajar naira. Abu na uku shine gwamnati ta shiga cikin harkokin kasuwanci, don 'yan kasuwanmu ma waɗansu azzalumai ne, suna sai da kaya yadda suka ga dama. In gwamnati na neman hanya shine a dawo mana da subsidy, kaga in ba mu murmure ba, nairan mu a ƙara mata daraja, a ga in ba mu gyaru ba, 'yan kasuwan mu a sa ido a ga in abubuwa ba su daidai ba. Amma dan Allah a ce mutum sai ya sai masara 3,000 ko 2,000 da wani abu kwano ɗaya, shinkafa 4,000, wa yake da sana'ar samun 4,000? Tsakani da Allah an kai mutane bango. Amma kuma wannan bai kai kuma mu zo mu kunna wa kanmu fitinar da ƙasar ma ba za ta zaunu ba. Wannan hangen ya sa malamai suke nasiha akan cewa zanga-zanga ba ta dace ba. Sun kalli abin da take haifawa ne sai suka haramta ta, ko babu wani kuskure akan wannan. Abin da malamai suka yi daidai ne, amma in mutane ba su ji ba, to kuma duk abin da ya faru shi ya jawo kansu. Dan duk mutanen da suka halaka za ga wa'azi aka musu ka yadda. Ka duba ashabu sabt, suna yin su ranar Asabar, aka hana su, sai su zo ran Asabar din sai su haƙa rami, sai kifin ya faɗa, ran Lahadi su zo su kwashi. Istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'ti kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Sai aka samu malamai suna musu wa'azi. Can sai ga 'yan baruwanmu suka ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida. Ina ruwanku? Mutanen da Allah ne zai musu azaba ko ya halakar da su, me yasa za ku ringe musu wa'azi? Malaman suka ce ma'adiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Abin da yasa ake irin wannan tunatarwar, dan ka ba da uzuri a gurin Allah. Allah ya san ka faɗa, kuma malaman mu sun faɗa, ya rage naka ka yadda ko kar ka yadda, wannan matsalar ka ce. Amma su sun riga sun yanke uzuri. Wa la'allahum yattaqun, ko muna sare ko wanda muka yi wa'azin za su ji tsoron Allah. In baka ji tsoron Allah ba, Allah ne bai ma dace ba. Saboda dama a cikin mutane akwai mutanen da fama tubnil ayatu wan nuzur an qaumin, akwai mutanen da gargaɗi da ayoyi ba sa musu amfani, kuma la'alla kana daga ciki.